Bismillahir Rahmanir Rahim. Tambayi matarka ba sai yanzu? To me yasa baka tambaya ba? Sun koyar da kai Aminu ya hawa yana zubo mishi, jiya ba zai iya magana ba sai ya shiru. Yana taɓa yan yatsun kafar shi. Sai sun tukun ya soma magana cikin rawar murya ya ce, Abba ka yi haƙuri don Allah. Wallahi kunya nake ji shi yasa ka ga na yi shiru. Tunda kuka ce idan kun je ƙauye za a ɗaura auren mu, to daga nan hankali na ya kwanta. Shi yasa ma ban tambaya ba. To yanzu na ga ta ne ta kai shekaru 15 kusan 16. To na kar wani ya ce ina son ta alhali na ahalina tana matsayin matata. Dan Allah Abba kar ka taimaka baka aura min ta ne ba. Wallahi in na rasa ta zan iya shiga wani hali. Ka taimaka min Abba na, ya faɗa yana kama kafar Abba. Wani marayan kuka ya saki yana rungume shi. Kamar an ce masa momi ce ta rasu. Abba ya saki baki da hanci yana kallon ikon Allah. Ashe haka Aminu yake son ta ne da kake wannan kukan da ko kana yaro baka yi shi ba? To ka kwantar da hankalinka in dai ta ce matarka ce. Da sauri ya dago dariya ta suce mishi ya ce, da gaske Abba ta ni matata ce? Alhamdulillah, ya kasa ya zamo ya sujjadar godiya ga Allah jin an ce ita matar shi ce. Abba ya ce tun a lokacin da suka ɗaura muku aure da tani, to da muka je kauye bayan mun huta ne sai muka samu mai gari da maganar auren naku. Mai gari ya rufe ido ya ringa faɗa wai akai me za a aura maka ta ne. Yarinya yar shekara 2 kacal, to ba zai yiwu ba gaskiya. Haka muka sha ta bin kansa ya daure a daura muku aure, amma ya ce ai bai san zancen ba. Sai na yi wa mai gari maganar ka nan ma ya hana, ya ce shi fa babu inda ta ne za ta je ta bar shi. To wani lokaci da suka zo nan hutu sai na tuna maganar ka. Da haka ni da yaya sai da yaya ya muka shiga masallaci aka daura muku aure da ta ne. Ko mai gari ban faɗawa ba dan kar ya rusa mana shiri. Sa'an sata ma ba sani ba. Har an ta Rahama duk ba sani ba. Momin ka ce kadai ta san zancen, ita ma don ta ba matsala ne da sai dai in daura ta ji idan matarka ta girma. Yanzu haka yau ɗin nan zan je na ɗauko ta ni da Mani su dawo nan da zama. Shi Mani za a kai shi ƙasar Germany, a can zai yi karatunsa ko ya nutsu, duk da yanzu da sauƙi ba kamar da ba. Na ga Mani ya soma shiru-shiru. Matarka ce ma sai a hankali, surutun nan yana nan babu abin da ya canza gaskiya. Da nan ta gama turancin shi malam wai so yake ya koyi yaren Indiya. Ni dariya ma suke bani gaba ɗayansu. Ku tashi ku je, ni zan kawo maka tani da kaina. Aminu runguma Abba yana mishi godiya, da ƙyar ya bar Abba suka fita. Tahir ya ce abokina yanzu sai hankalinka ya kwanta ko tunda ka san matar ka ce. Aminu ya ce wai Allah gaskiya so mungun ciwo ne. Ka ji yadda zuciya ta ke zafi da azaba. Ai in na rasa tani ban san ina zan saka kaina ba. Dariya Tahir ya ce ka ji ragon maza kenan. Aminu ya ce i an ji ɗin ragon maza ne, kai ina ruwanka. Fita dai suka yi yana ta tsokanar shi. Tani ce ta fito daga ɗakin su tana ta faɗa ko gabanta ba ta gani don tsabar masifa. Kofar ɗakin iyarta ta tsaya tana cewa wanda ya ɗaukar min yar tsalata a cikin langa, na je Legas na dawo na ɗauko tumatirin, tattasan, barkonon, gishirin, attaruhun, na yi markaɗensu da na dafa zan ke sa ƙarya daga ta sha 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 kawai yanzu saboda yar tsala ɗin da kike wannan gangamin abu buwan ki zagi. Me yasa ki har yanzu kin ta kasa natsuwa ne? Ke baki ga Manu ba yanzu yayi hankali baya wannan shirman ko bin ki yawo baya yi, amma ke kin kasa hankali yanzu da kike ɗauko abubuwan nan da zaki dan rashin mutunci irin naki. Hanzar ce ke yi wa Tani wannan faɗan. Bata ma jima da shigowa gidan ba. Kuka ta ne da soma tana ce ba to alkur'an duk wanda ya ce yar tsala ta sai ya biya ni, ba yafewa zan yi ba. Haka kawai idan an tsane ni sai ake min faɗa, ni dai a biya ni yar tsalata. Baki Hansatu ta riƙe tana kallon ta ne da mamaki. Ita a tunaninta abin da Tani take yi da farko yarinta ne, idan sun girma duk za su fasa. Amma da biya ki kuɗin da yake min kuka a nan. Tani ta kurma ihu ta ce wayyo Allah mai gari, wayyo iyatu. Inna Hansatu ta hana ni kuɗin yar tsalata. Wayyo ma nuna ka zo ka ga ana ce min mahaukaciya wai ba ni da hankali. Hansatu baki ta saki tana kallon ta ne jin yadda take son ɗaura mata sharri. Mai gari yana zaune ya ji karar ta ne ai da hanzari ya baza babbar rigar shi yana tattare ta. Da sauri ya nufi gidan yana faɗin kowane mai tsautsayin ne ya taɓa ta ne a gidan nan. Liman da ya tsare shi yana tambayar shi lafiya yake sauri saboda bai zo fada da wuri ba sai yanzu. Bai san abin da mai gari ke yi wa sauri ba. Ko sauraron shi mai gari bai yi ba, ya bangaje shi har da taka mishi hannu ya gaba. Liman ya rantsa idanuwan shi ya ce subhanallahi, wannan wace irin masifa ce haka. Galadima ya je ya taimaka wa liman ya tashi, inuwa ya kai shi da yake yana gyara sai ya soma gyara mishi hannun nashi. Mai gari na isa ciki ya ce tani yar albarka waye ya sa min ke kuka? Tani ta kuma matso hawayen ƙarya ta ce mai gari ba na Hansatu bace, wai an cinye min yar tsalata, ina nema ta hana ni na nema. Kuma ba biya na za ta yi ba. Wai har ce min ta yi kowa ya yi hankali ni ba ni da hankali. Wai da gaske ne ba ni da hankali mai gari? Na ga ba yawo nake da kaya a yage ba.
Kuma ba akan bola nake zama ba, amma sai ake ce ma mahaukaciya. To alƙur'an ba zan yarda ba. Mai gari ya san halin Hansatu, ita ma ba mutunci ne da ita ba, gara ma Hadiza da sauƙi, ita faɗanta ba sosai ba ne. Hannunta ya kama ya ce, to kuɗin naki nawa ne? Tayin ta ce, kuɗi na ₦50 ne, kuma sai an biya ni abuna, ba yarda zan yi ba. Mai gari zai sake magana sai ga Mani ya shigo da sallama, amsa masa suka yi. Kallon sai ya ce, ina Hansatu, lafiya na kin yi tsaye, ko wani abin ya faru ne? Jiyawa zai yi magana ta ne ta karasu wajen shi, ta sa sabon kuka tana tattara kafa. Kallon ta ya cikin irin wani yanayi ya ce, ya aka yi kuma na ga kina kuka? Bata amsa mishi ba, sai ci gaba da kukanta ta yi, tana kallon shi alamar dai wani abu ne take so ya mata. Da baka yayi ce, to zo nan na ji waye ya taba min ke. Ai kamar jira take yi ta fada jikin shi tana ƙara balan ɗin kukanta. Mai gari ya ce, ku je can ka bata haƙuri, wai wani ya cinye mata yar tsalar ta shine take kuka. Tani ta ce, a'a, ni dai wai inna Hansatu ta ce min bani da hankali. Mani ya ce, Tani kin cika rigima wallahi. To mu je na baki kuɗin. Kin ga ko sannu da zuwa baki min ba fa. Sai yanzu ta tuna ta ce, is going back and back da ka dawo lafiya. My problem Manu na I am zuwa ɗakin mu. Murmushi ya ce, to na gode, mu je ɗakin to. Hannunta ya kama suka nufi ɓangaren su. Hansatu ta ce, wai ni kuwa baba yaushe ne zaka hana Tani da Manu kwana wuri ɗaya? Na ga yanzu sun yi hankali kuma Manu ya natsu. Amma kuma suke kwana a ɗaki ɗaya suka su ba mata da miji ba. To gaskiya ya kamata a canza musu waje. Sai ka ce muna zamanin mutanen farko. Mai gari ya yi murmushi ya ce, Hansatu, ni na san me nake yi fa, kuma ni na san manufar barin sa haka. Wannan labarin daga ni sai liman muka san shi, kuma ko su ba san komai ba. Amma ki bari na samu lokaci sai ki zo ke da Hadiza mu yi magana. Ajiyar zuciya da sauke ta ce, to shikenan baba, za mu zo insha Allah. Dan wallahi lamarin nan yana ɗaure min kai. Mai gari ya ce, kar ki damu, za ki ji komai in dai game da yaran nan ne. Haka suka rinka tattaunawa akan magana, amma mai gari na kifir ya faɗa mata gaskiya, don haka ta bari sai sun zo da Hadiza.
Sai ba ce ke tafiya ta dawo daga Islamiyya kan ta kasa tana nana da karatun da aka ɗaura mata. Bata ankare ba ta je ta yi karo da wani abu. A razana ta ɗago don ganin abin da ta kara. Aminu ne ta gani a gabanta, waya ce a hannun shi yana dannawa. Cike da murna ta ce, yayan mu kai ne a nan layin, barka da warhaka. Dagowa ya dan ganin wanda ya kira shi da yaya. Sai ya gani da babban hijabi har ƙasa, ko ina na jikinta a rufe yake, a hannunta ɗauke da Alƙur'ani mai girma da sauran littafan addini. Fuskar ta ta ɗauke da murmushi. Murmushi shi ma ya sakar mata ya ce, to Suwaiba ke ce ko kama ce? Suwaiba ce ta faɗaɗa murmushinta ta ce, ni ce yayanmu, ya gidan yayo, ina labarin ta ne? Yayanmu ko dai yana ne yin magana da ita, ni kuma ban san me na maka ba, ka hana ni magana da ita. Aminu ya ce, ayya, ai lokacin na ce miki bayan da nan ban sani saboda hankali na ba bai kwanta da ke ba, amma yanzu na ga kin canza rayuwarki ta ni yau ko gobe za ta zo nan zan haɗa ku gaisa. Cike da farin ciki ta ce, daga ce kai gaskiya na gode sosai, idan ta zo ka kira ni. Aminu ya ce, to insha Allah sai an jima, ni ma na zo wajen abokina ne. Sallama suka yi, sai ba ta yi gaba tana farin ciki. Yau ma kamar kullum sun koma wajen malamin nasu, sun yi shiru suna sauraron abin da zai faɗa musu. Dagowa ai yana bin su da kallo wanda suka kasa gane na menene. Hajiya da ta kosa ta ji abin da ya gano musu ta ce, malam yaya dai muna sauraron ka ba, kai ka ce mu je zaka nemi mu, to yanzu mun zo ka ƙi yin magana. Murmushi ya ce, Hajiya akwai wani gagarumin cakwakiya da zai faru nan kusa kuma akan yaran nan ne, amma fa har da ɗanki a cikin lamarin. Dafa ƙirji ta ce, na shiga aku, kamar yaya har da ɗana, ban gane ba malam. Malam ya ce, ina dai fatan baki manta auren ɗanki da ke kan yarinyar nan bare ko? To yanzu ta girma kuma shi ma yana son matar shi, na haka za a kawo mishi ita yau ko gobe, kuma zai ɗauke ta ne su tafi wata ƙasar ne. Idan hakan ta faru to duk shirin ki zai ruguje, ɗayan maƙiyinsu zai yi nasara. Hannu ta ɗaura a ka tana faɗin, na shiga uku. Dan Allah malam ka kashe auren nan dan na tsani yarinyar nan. Kawar da ta ce, haba ƙawata, me na damuwa, idan ta zo ba sai a kashe ta ba kowa ma ya huta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, ba za ki gane ba ne Barira, yanzu wani tashin hankalin ma da nake ciki. Khadija ita ma wannan shashashan take so, wai baki ga yadda take damuwa ba idan suka zo za su koma. Saboda hauka ma Khadija yaron nan shekara 2 kacal fa ya bata, amma shine take cewa wai son shi take yi. Malam ya ce, kar ki damu Hajiya, ai yarki ba za ta taɓa auren yaron nan ba ma. Kai ku je nan da sati 2 zan neme ku. Kamar za ta fasa ihu ta miƙe suka mishi sallama suka tafi. Abba ya isa ƙauye lafiya, ya samu tarba daga gidan nasu. Bayan an gaisa an ci abinci, Abba ya gyara zama ya kalli mai gari ya ce, baba ina fatan baka manta maganar da muka yi yau da kwana 2 ba ko?
Na ce maka zan zo na ɗauki su Tani ana bikin abokina Aminina. To ina so dukkan mu je bikin, musamman masu da ba su san juna da yaran abokan nawa ba. To ina so za mu tafi, idan an gama bikin sai su dawo. Tani ta miƙe tana taka rawa saboda murna za ta je biki. Ta ce, "Abba, ai kuwa za mu je mana, kai ma za ka je ko?" Murmushi ya ce, "Sosai ma zan je ai." Mai gari ba yadda ya iya, ya haƙura ya ce su je. Haka suka gama kayan su, aka raka su har bakin mota, sai da suka ga tafiyar su tukun suka bar wajen. Aminu yau baki ya ƙi rufuwa matar shi za ta zo, da kan shi ya gyara ɗakin sa yana ta ayyana irin kulawar da zai bata, musamman ma da yanzu bata mallakiyar hankalin kanta ba. Zama yana danna wayar shi, hoton ta ne ya lalubo yana kallo. Babbar ƙofar aka yi amma bai ji ba. Da sallama Khadija ta shigo ɗakin ita da Hassana. Zama suka yi a kusan shi suna mishi surutu. Maganar su ce ta dawo da shi daga kallon hoton da yake yi. Kallon su ya fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ya aka yi ne?" Turo baki wasu na ta ce, "Yaya, wai na ji mami tana cewa kai ne mijin anti ta ne, kuma ta ce wai sai ka sake ta, ba ta son ta. Kawai ka rabu da momi, mu muna son ta, kuma za mu koma gidanka da zama. Ita kuma sai in bar ta a nan ta yi zaman ta ita kaɗai ko Hassana ta?" Ta faɗa tana juyowa ga Hassana. Murmushin yaƙe kawai Aminu yana jinjina lamari irin na mahaifiyar tashi. Ya ce, "Ai da ku dama zan tafi gidanmu. Yanzu me kuka zo yi?" Khadija ta ce, "Yaya, mun zo ne mu gyara maka ɗakin naka ai, sai kuma na ga ka gyara ma da kanka. Yanzu dai ai ba nan za ta sauka ba ko?" Murmushi ya ce, "Eh, ai kun san dai ina da gida ko? To a can zan zauna har da ku." Hassana ta yi tsalle ta rungume shi ta ce, "To yaya, shi yasa nake son ka wallahi." Aminu ya ce, "To ku je, zan yi wanka, idan na fito sai mu shiga gidan Umma." Da sauri suka fita suna murna. Ita kuma Khadija ta zauna take tafiya. Kallon ta ya ce, "Ya dai Khadija, ko da magana ne?" Khadija ta marere ce kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, dan Allah ka ce momi ta bari ma ni ya aure ni." Zaro ido yana dariya ya ce, "Iye, dama kuna soyayya ne ba mu sani ba." "A'a, bai ce ina sona ba, amma na ga soyayya ta a idon shi, kuma yanzu kaga yayi hankali sosai. Ba na so wata ta riga na auren shi yaya, saboda yadda ya zama haɗaɗɗen handsome boy. To gaskiya ni dai ka faɗa mishi, kuma ita ma momi sai faɗa take wai ba za ta yarda a mana auren gida ba. Na ga dai ai muna son juna, ba auren dole ba ne za a mana. Yaya, ka faɗa mana idan yana so na, kaga sai a mana aure." Sake da baki Aminu yake kallon Khadija da take ta rabtabo mishi bayani ba ko tsagaitawa. Numfashi ya ja yana kallon ta ya ce, "To Khadija, ma fa shekara 2 ya baki. Amma ba komai, zan same shi na mishi yadda ba zai gane mun yi magana da ke ba." Cike da farin ciki Khadija ta rungume yayan nata tana mishi godiya. Da kira lallaba ta bar ɗakin, tana fita shi kuma ya shiga toilet don yin wanka. Da misalin ƙarfe 2 motar Saba ta shigo anguwarsu. Yana zuwa bakin ƙofar gidan sai ya hon. Baba mai gadi da sauri ya zo ya buɗe mishi gate ɗin. Yana shigowa cikin parking space sai na baya bakin. Da sauri Tani ta fito ta nufi wajen baba mai gadi. Shi ma cike da farin ciki yake kallon ta tana doso inda yake tsaye. Tana ƙarasawa ta ce, "Sannu baban ƙofar gida, mun zo daga ƙauye." Murmushi ya ce, "Barka da zuwa masu gari. Lafiya lau, ai yau bai yi kuka ba kamar da, ka san a ba idan za mu zo nan to sai ya yi kuka." Baba mai gadi ya ce, "To masha Allah, maza ki shiga ciki, ina Mani yake?" Za ta yi magana sai ga Mani ya ƙaraso, fuskar shi ɗauke da murmushi. Gaisawa suka yi da baba mai gadi da kun yi kama hannunta ne suka nufi ƙofar da za ta sada su da falon. Tani ta ce, "Assalamu alaikum umman su daɗi, ga mun zo." Umma ta yi murmushi ta miƙe tsaye ta tarbe su ta ce, "Sannan ku da zuwa mutanen ƙauye." Da ɗan gudun ta zo ta runguma Umma tana dariya. Dagowa ta yi ta ce, "Mun zo biki Umma." Umma ta sake ta ta ce, "Mani yau ba oyoyo kuma?" Sun koyar da kanshi ya ƙara so ya runguma Umma yana gaishe ta. Amsa mishi ta tana tambayar shi yan gida, ya ce mata suna nan lafiya. Aminu da ke zaune yana binta ne da kallon ƙauna. Gani dai ta ƙara girma sosai yan watannin da bai ganta ba. Murmushi yake ta mata wanda ita ba ta ma san yana yi ba. Sosai ya shagala da kallon ta har bai san lokacin da ta ƙaraso inda yake zaune ba. Ji ta yi an taɓa shi, ji yayi an taɓa shi. Da sauri ya juyo ya ganta zaune a kusan shi tana mishi turanci. Dariya ya ce, "Kaga turawa kenan, wato ni ba za a man Hausa ba ko? To ai shi kenan, oyoyo kwamfa kanwata." Ai ko ta samu abin da take so. Dan kwalinta ta turo gaban goshi ta ce, "Ni fa turancin nawa sai an biya da nake yi." Aminu ya dariya ya ce, "To kuma haka abin ya koma yanzu? To ai shikenan, mu ma mun huta ai." Tuno baki gaba tai tana mintsinin shi a hannu. Ta ce, "To idan baka biya ba na maka turanci ba, ai sai na ci ladan sannu da zuwa." Wajen ya shafa ya ce, "Ash, ba za ta yanka min hannu, sarkin mugunta." Dariya ta ce, "Eh din an ji ai na ga ka ki kula da ni." Mani ya ƙaraso wajen sa ya zauna ya ce, "Yaya Aminu, barka da warhaka, ya gida?" Aminu ya rungume shi yana bubbuga bayan shi ya ce, "Lafiya lau ƙanina, ya gida, ina su iya ta gidan musifa?" Dariya suka yi a tare. Ta ni ta ce, "Manu na ka tuna jiya da mai gari ya take zuwa dambe?
Aminu ya kama baki ce, to fa wai kuna nufin har yanzu ba su daina faɗan ba? Ai yanzu ya ci a ce sun daina faɗa a tsakanin su. Mana ya ce, ai suna nan babu abin da ya canza. Jiya fa mu ne yan raba faɗa, iya da ta ɗauko wani ita ce wai za a fidda ni. Shi ne fa da kyar muka raba su. Ita ta nema sai har sai da aka dan mata rauni a hannu. Ai kuwa ta hana ni na yi barci take ta kuka. Aminu ya dariya ce, to Allah ya kawo ranar da za su daina wannan diramar. Su tsufa ma ba za su daina ba. Shi yasa Ladiyo take burge ni, babu ruwanta da faɗa. Inda na ga wajen da aka miki raunin. Tani ta matso hawaye tana buɗe hannunta. Ɗauranin da aka mata kamar shatin haƙƙi ya gani. Kallonta ya ga tana murza ido. Dariya ya ce, to ya haƙuri, zan sa miki magani, ku je ku yi wanka. Mani ya ce, ni zan je gidan mama, a can zan yi wankan ai. Ita ma Tani ta miƙe ta ce, ni ma zan je gidan maman Abba ɗin. Sai mu yi wankan a can. Sake da baki Aminu yake bin sa da kallo ya ce, to fa kaga yaran mai gari da Iyatu. Mani ya ce, zo mu je can ɗin. Da sauri ta kama hannun shi tana cewa su je. Shi ko Mani wani kishi ne ya tokare shi ganin Mani ya riƙe hannun ta. Kan shi ya sadda ƙasa bai kuma ce musu komai ba. Su ko bata suka yi suna ta labarin su. Umma ta kalli Aminu ta ce, sanya na ga kayi shiru, ko ba ka jin daɗi ne? Aminu da gare iya haɗiye yawon bakin sa ya ce, i Umma, kaina ke ɗan ciwo kaɗan. Cike da damuwa Umma ta ce, ayya, sannu, shiga ɗakin sai Ibrahim, akwai maganin ciwon kai sai ka sha. To kawai ya faɗa tukun ya miƙe a hankali yana tafiya. Ita kuwa Umma duk sai ya ba da tausayi, yanzu suna tare lafiya amma har ciwo ya kama shi. Su Tani suna ƙarasa gidan su Mama Kausar ta zo da gudu ta tare su tana murnar ganin su. Su ma da murna suka tare da suka shiga ciki. Mama ta ce, a'a, wa nake gani kamar yara na? Tani ta dariya ta ce, ai kuwa dai mama Abba, mu ne nan wallahi. Yanzu muka zo shine ma ne ya ce mu zo nan mu yi wanka. Mama ta ce, to yayi kyau, ya gidan, ina su mai gari da su Baba Liman? Lafiya lau suke, sun ce a gaishe ki, suka bata amsa. Masha Allah, ai ko ina amsa, ku zauna. Zama suka yi, Kausar ta zauna a kusan Manu tana cewa, yaya, amma dai wannan lokacin ba koma za ku yi ba ko? Ni dai gaskiya ku zauna a gidanmu. Murmushi yana riƙe hannun shi ya ce, i ba za mu sake komawa ƙauye ba, a tare da ku za mu zauna kan wasa. Mama ta ce, ku je ku yi wanka. Ke ta ne shiga room ɗin da ke kusan na wake kai kama shiga sashin, akwai ɗaki da toilet a ciki. Cinno baki gaba ta ne ta ce, kutto alkur'an ba zan yarda ba. To ni ba zai cuɗa min bayana? To ni dai a cuɗa ni. Mama ta riƙe baki ta ce, to fa yanzu budurwa da ke sai an miki wanka ta ne? To wai tsaya ma, a can ƙauye ke yi miki wankan? Ta ce, ni da ma muke yin kayan mu. Kuma yanzu a ce wai na yi nawa, alkur'an ba na zuwa ko ina. Zaro ido mama ta dafa ƙirji ta ce, to kenan har yanzu a ɗaki ɗayan kuke kwana? Sani ta ce, raskuwa baki ji mai gari ya ce kar ake raba mana wajen kwana ba? Shine yanzu yake cewa wai kowa yayi wankan shi, ta faɗa tana murgurɗa baki. Mama ta ce, dan ƙari lallai bari abban naku ya zo a san abin yi. Dan ba zai yiwu kuke kwana a ɗaki ɗaya ba gaskiya, wannan abu kamar a zamanin jahiliya. Da kyar ta samu ta lallaba su, kowa ya je yayi nashi wankan. Ita kam ta ni bata wanku ba. Mama da ta ce ta sake wani kuka ta saka mata ta hakura ta yi ta barta. Aminu tun da ya shiga ɗakin sai Ibrahim ya shiga cikin wani irin yanayin da shi kanshi sai da abin ya bashi mamaki. Zama yana riƙe satin zuciyar shi. Jin yadda take bugawa da sauri da sauri, a hankali ya furta, ya Allah. Gwada idanuwan shi yana bin ɗakin da kallo, magana ya so mai. Ya ce, ashe dama haka kishi yake da mungun ciwo. Kai ina, ai dole ma na yi wa Abba magana ya bani matata. Nan ba zan iya jurar ganin yaron nan yana taɓa mata ba. Idan ina ganin haka ai zuciyata sai ta buga a lokaci guda. Na san dai yanzu sun girma ba kamar da ba ne. Mani ya yi hankali, ita ce sai addu'a duk da sauƙi. Miƙewa ya da sauri ya ɗauki wayar shi ya fita da ɗakin. Umma na ganin shi ta tare shi tana faɗin, san lafiya dai na ganka kuma a firgice? Ƙoƙarin sai ta natsuwar shi yana sun koyar da kanshi. Ya ce, babu komai Umma na, ina so na je na ga dakta ne. An jima zan dawo na ci abinci. Cike da damuwa ta ce, to shikenan, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Amin Umma na, na gode sosai, cewar Aminu tukun ya fita a gidan. Momi yau sai kai komo take a falonta tana jinjina lamarin ɗan nata. Wato don wata kucaka za ta zo shine take biya hana kanshi sukuni. Baki ta ja ya fi a ƙirga sai hararar suka da take yi, su kuma ba su ma san tana yi ba, harkokin gabansu suke yi. Miƙewa Khadija ta yi ta ce, Hassana, ku zo mu je gidan su Umma da Mama. Daga can sai mu je shan iska da su Yaya Manu. Da sauri suka tashi suna murna, har sun kai bakin ƙofa suka ji muryar Momi. Idan kuka fita a gidan nan sai na tsine muku albarka, tunda na ga alama so kuke ku sa min ciwo. Sai suka tsaya jin mummunar kalmar da mahaifiyarsu ta faɗa. Cike da rashin kunya Khadija ta dawo falon tana kallon Momi. A gabanta ta tsaya tana fuskantar ta ce, mu fa ba za ki hana mu yin hulɗa da 'yan uwanmu ba ehe. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.